Sannan ku sani malamai ba annabawa ba ne, suna daidai suna kuskure, suna yin daidai suna kuskure. Malami zai iya samun zalla, to amma ka dubi abin da ya tsayu da shi na alkhairi kan kai abin da kake kallo tattare da shi. Sannan cikin wannan hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-ulama warasatul anbiya, sai ce wa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman. Annabi ya ce malamai su ne magada annabawa. Annabawa Annabi ya ce ba su gadar da dinari ko dirhami ba, innama warrathu ilma. Sai ya kange, maimakon a ce ba su gadar da dukiya ba, dun dinari ba, ba su gadar da kaza ba, kawai sai ya kange ya ce abin da suka gadar ilimi. Har alkiyama ta tsaya baran da za a ce 'yan siyasa su ne magada annabawa, kuma baran da za a ce manoma su ne magada annabawa, kuma baran da za a ce 'yan masunta su ne magada annabawa. Su dai malaman nan su ne magada, ko kana so ko baka so. Illa iyakaci ka duba wadda bai ma baka ce baya ciki, amma dai dole ka nuna wani kuma ka ce yana ciki. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Saboda haka mutane ne da Allah ya musu daraja. Saboda haka al'amuran al'umma, addinin al'umma, dole ka yarda cewa ana karantar da tauhidi, dole ka yarda cewa ana karantar da sunna, dole ka yarda cewa ana karantar da duk abin da ya shafi duniyar mutane da lahirar mutane, kuma su ne suke yi. Ko da kana kallon mutanen banzan ne, sai dai wadda shi bai maka ba ka ce shi na banza ne. To amma dai dole kuma ka nuna wani ka ce shi yana cikin na ƙwarai din, domin babu dama a ce to yau magadan annabawa sun kare. Jama'a mun fahimta?